Fully funded scholarship na waɗannan ƙasashe ba su tolerating na incomplete application ko required document, sakamakon yawan applicant waɗanda suke receiving a kowane session ko application scheme. Daga cikin requirement na yawancin waɗannan scholarship, akwai abin da ake bukata na certified true copy akan passport, school certificate da kuma school transcript. Abin da ake nufi da certified true copy shine takardun da aka yi musu verification, aka saka musu stamp na certified true copy. Wannan shine misalin yadda certified true copy take kasancewa kan certificate ko kuwa takardun makaranta. A nan muna kallon certified true copy na hukumomi daban-daban wanda suka kai har wajen guda shida. Kowace certified true copy tana ɗauke da bayanai kamar haka. Daga ciki akwai sunan wanda ya yi wannan certified true copy, hukuma ko ma'aikatan da yake aiki a ƙarƙashinta, date da aka yi certifying na wannan takarda, da kuma serial ko identification number na wannan certified true copy, sa'annan signature na wannan da ya yi wannan certified true copy, da kuma stamp na ma'aikata ko hukuman da yake aiki a ƙarƙashinta. Waɗannan bayanai tare da bayanin da ke nuna wannan takarda tana daidai da original da aka yi certifying a kanta. Waɗannan su ne ke da damar yi wa mutum certified true copy a kan takardunsa na makaranta yayin neman scholarships abroad. Daga ciki akwai notary public da kuma issuing institute. Issuing institute su ne makarantar da suka baka wannan certificate, suna da damar yi maka wannan wato certified true copy a kan takardunka. Sai kuma solicitors, wanda ya shafi practicing attorney da kuma lauyoyi da sauransu. Akwai kuma commissioner of oath da kuma educational consultancies. Idan mutum ya samu ɗaya daga cikin waɗannan da ke da damar yi wa mutum certified true copy a kan takardu, yadda ake bi shine za su yi photocopy na wannan certificate ko takardun makarantanka. Daga nan sai su yi comparing wannan photocopy da original. Idan ya zama identical, sai su yi stamp, su yi signing akan wannan takarda naka na photocopy. Wannan photocopy shine wanda ake kira da certified true copy na wannan certificate. Mutum zai kula cikin portal da yake applying na wannan admission ko scholarship, saboda CTC ba ɗaya ne da notarization ba, sa'annan ba ɗaya ne da authentication ba. Sai ka duba wanne ne aka tambaya. In an tambayi CTC, shine wanda za ka yi na ƙoƙarin nuna wannan takarda tana daidai da original da aka yi copy a kanta. Domin sauƙaƙe ma ɗaliban da ke neman scholarships ko admissions abroad, Hausali Edu Travels ta shirya hanya mafi sauƙi da mutum zai samu certified true copy a kan takardunsa. A kan kowace certified true copy na Hausali Edu Travels akwai unique verification reference ID da kuma certifying officer slash agency information da kuma signature and date da kuma CTC stamp da kuma official agency stamp. Duka wannan mutum zai samu a kan takardunsa na wanda yake bukata a yi masa CTC, wanda zai zama ready cikin awa 3 na aiki a Hausali Edu Travels. Ga waɗanda suke bukatar wannan Hausali Edu Travel Certified True Copy, za su iya garzaya zuwa portal namu kai tsaye www.selar.com/ctcfile, ko kuwa za ku iya tuntuɓa kai tsaye akan wannan layi na WhatsApp, wanda in kun tura takardunku da kuma a payment, za ku yi receiving na wannan certified true copy akan takardunku a cikin awa 3.